Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna burujin Aqrab, wanda ma'i ne. Kamar yadda aka sani, kaukabin wannan buruji Murika ne, unsurin shi kuma ma'i ne. Yana da mawafaka da burujin Hutu da Surtanu da kuma Sauru. Za mu yi waiwayen baya kaɗan kafin mu zo mu fara darasin, wanda tun daga shekara ta 2020 har zuwa 2023 masu wannan burujin sun fuskanci yanayi na khida'a, ma'ana alhuda, yaudara, kamar zamba cikin aminci, ko a yaudare ka, ko a yi yarjejeniya a saba ma, ko samari da 'yan mata. An yaudari dai masu wannan burujin na Akarab sosai da sosai a shekara 3 da suka gabata, 2020 zuwa 2023, wanda a shekarar 2023 Zuhal ya kama agaji yayin da ya ziyarci gidan biyar ɗinka, ma'ana daga kaukab burjin kan ka lissafa biyar ɗinka, Zuhal ya kasance a daidai nan, wanda wannan ya ba mai wannan buruji na Al'aqrab a samun fahimtar masu bin shi da ƙwaƙwafi ko kuma masu bin shi da mummunan niyya. Ya fahimci abubuwa da yawa, sura wadiha, abubuwa da yawa sun zo, ya fahimci an yaudare shi kuma yaudara aka mishi da gaske bayan zuwan Zuhal burujin shi a shekara ta 2023. Diba da sauran bayanai da zan kawo, 2024 za ta kasance mai matuƙar mahimmanci. Sayakunu kullu shay'in ala ma yuram insha Allah, tun daga 2023 ƙarshe ƙarshen ta har zuwa shekara ta 2024 insha Allah, wanda zan yi bayani diba da wasu canje-canje in kawo wa mai burjin Akrab dan taudihi nashi ko kuma dan ƙarin haske nashi, wanda shi ma zai fa'idan tuka muje burji na gaba na Ƙausu. Ko da ke har yanzu ba mu gama da shekarun baya da suka gabata ba, wanda nan ma zan yi bayani daga shekara ta 2020, da yawa daga cikin 2020 dai shekara kusan 3 zuwa 4, amma ukun su ne abubuwan suka fi tasiri sosai. Da yawa daga cikin masu burujin Al'aqrab, musamman ɗalibai ko masu yin karatu, sawa'un na addini ko na boko da sauransu, sun bar karatu, sun nisa da karatu. Wasu dalilai sun zo sun bar karatu, dalilan kuma ba masu daɗi ba ne mafi yawa. Wasu kuma daga cikin masu wannan burujin sun haɗu da matsatsalu na tanakulat. In an ce tanakulat, kamar masu harkar sufuri, masu harkar balaguro, masu aika kaya wani guri su a kawo su ci riba, sun haɗu da wannan, da masu harkar mota, harkar sayar da sai da motoci, masu wannan buruji, da kuma matsala ta ahaliya da zaujiya da sharakat, misali matsala ta iyalai ko kuma neman aure ko kuma matsala ta abota haka nan. Duka kuma waɗannan bayani na biyu wanda na kawo daga 2020, wannan wanda matsala ce ta barin karatu da barin wasu abubuwa na zuwa da zawwa, tasirin kaukabin Buloto ne, saboda yana gidan ukunka a daidai wannan lokacin. Amma a wannan shekara, 21 ga wannan watan da muke ciki, Lahadi mai zuwa kenan, wannan kaukabi na Buloto zai intikali daga ukunka, ma'ana ya nufi hudunka, hudun mai burjin Al'aqrab kenan, a 21 ga watan Janvier ko kuma Yanayar, watan farko dai na wannan shekara. Wanda hakan yake nuna za ka dawo da wasu daɗaɗɗun alaƙoƙi da kuma komawa karatu, sai dai kuma an koma karatun abubuwa da yawa za su zama kamar sababbi ne. Abotar ma da wasu abubuwa da suka rikice duka za su zama kamar za a sake gini ne daga farko. Wannan kenan dangane da abin da ya shafi wayan baya. Muka waiwayo gaba kuma, wannan shekara za mu shigo cikinta, wanda tun daga 2023 kaukabin Mushtari yana gidan bakwai ɗin mai wannan burjin, yana bakwai ɗinka. Daga nan kuma har zuwa watan 5, watan Mayu kenan, wannan kaukabin zai kasance yana burjinka. Bayan watan Mayu zai yi intikali zuwa takwas ɗin mai wannan burjin, wanda intikalin shi zuwa takwas ɗinka, musamman kuma kasancewar shi a bakwai ɗinka daga nan har watan 5, yana baka damammaki. Akwai damammaki sosai wanda zan yi bayanin su yanzu, saboda Mushtari in ya kasance a bakwai ɗin kowa, alkhairi ne ta kowane fanni. Wanda shine bayanin kamar haka, yana ba da labari dangane da wanda suke da matsaltsalin aure, matsaltsalin soyayya, matsaltsalin waye. Masu burujin Akarab, gaskiyar magana za su samu furas, damammaki sosai ta fannin aure, musamman wanda ba sa da aure kenan. Wanda suke da aure kuma za su samu fahimtar juna da kyau, ko an yi rabu a yi komai insha Allah. Da masu yin aiki kuma na haɗaka, ko wani aikin kamfani ko kuma wani aiki dai, ko an ce haɗaka ko tsaron shago kake misali, haɗaka dai wanda wani yana aiki cikin wannan aikin da kake, kai ma kana yi, kuma kowa yana ribata, shine aikin haɗaka. To za a samu riba mai yawa gaskiya dangane da masu burjin Akrab.
Aiki dai wanda kake, inda ya haɗa da kai da wasu ne kuke zuwa ku haɗu, ko aikin kafinta ne, kaga ba mutum da yake aikin nan ba, yana nuna za a samu riba sosai kasancewar Mushtari a bakwai ɗinka. Kadalika tujjar, 'yan kasuwa ma za su samu, musamman masu wannan a burji na Aqrab wanda akan shi ne yanzu muke bayani. To saboda haka ka yi amfani da wannan dama har zuwa watan 5 kenan. Ka yi amfani da wannan dama, duk wata dama da ta zo ma ka ribata, kana cikin sharafinka. Sannan bayan watan 5 kenan, Mayo, zai intikali shi wannan kaukabi na Mushtari zuwa takwas ɗinka, wanda kuma zai yi a yanzu haka yana bakwai ɗin, yana shidan mai kaukabin Ƙausu, wanda kuma daga lokacin da biyar ga a cikin watan 5, watan Mayu, yayin da zai intikali zuwa takwas ɗin mai burjin Aqrab, a lokacin nan kuma tare da wannan ya intikali zuwa bakwai ɗin mai burjin Ƙausu, wanda na zo bayani shi ma zan bashi labari kasancewar Ƙausu a bakwai ɗin shi, kasancewar Mushtari a bakwai ɗin shi, me da me zai ya kamata ya fa'idanta da su insha Allah. Duk da cewa na ɗan yi kutse, zan ci gaba dai. In yayi intikali zuwa thamin, takwas ɗinka, a kai mai Aqrab kenan, to rayuwa za ta kasance saɓanin wata 5 ɗin na farko har shekara ta cika. Za ka gani insha Allah, ina fatan alkhairi, kuma akwai alkhairai ciki, amma za ta sauya mukhtalifa tamaman min almadi. Wa alayka al-intibahi bi ba'd al-ashiya'i al-jadida. Ya kamata ka ankara da wasu sabbin abubuwa. Ya ankara mai burjin Aqrab bayan watan Mayu, abin da ya gaba har zuwa ƙarshen shekara, ya ankara da sabbin abubuwa da za su zo. Sabbin abubuwa ku sune sun haɗa da wani abin da a baya ba a yi shi ba, wata haɗaka, wata cinikayya, wata ma'amala dai. Saboda Mushtari yana takwas ɗinka, kaɗan ankara kaɗan dangane da sababbin abubuwa. Ya danganta da yanayin rayuwa, yanda sababbin abubuwan da suka zo ma. Saboda wannan Aqrab ne, wannan Aqrab ne, yanayin sababbin abubuwa da su zuwa wannan ba haka ba lallai ne su zuwa wannan haka nan ba. To kowa dai ya ankare da sabbin abubuwa a daidai wannan lokacin bayan watan 5 kenan, watan Mayu. Tare da haka satakunu murtahun nafsi, zaka kasance damuwa ta tafi gaskiya, babu damuwa sosai kenan. Kaga wannan ma babban alkhairi ne a lisana kamila ga ƙarshe, daga 5 kenan har zuwa wata 7 da suka rage, za ka kasance hankalinka kwance, babu tashin hankali gaskiya. Dangane da kuma samu sosai, za a samu, amma ba kamar 5 ɗin farko ba. Wannan shine hasashen falaki abin da ya nuna dangane da mai burjin Al'aqrabu a taƙaice. Sai mu dakata a nan, mu sallama da mai wannan burjin, yayin da za mu shiga darasi na mai burjin a Alƙausu insha Allah yanzu yanzun nan.